A faɗin duniyar nan duniya, babu wanda zai iya ce ba, wato Professor Ibrahim Makari, radiyallahu ta'ala anhu, bai jinsa, bai amfaninsa. Yau Allah ya so ya yarda ya halarto nan garin Tamale a cikin arewacin Ghana. Yanzu zai mana bayanan ɗariƙanmu, bayanan game da addinin Musulunci, yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake tafiyar da ainihin al'amuransa na Musulunci da mabiyansa gaba ɗaya. Da Doktor Rufa'i ya bayani, ya karanto ainihin manyan da ke nan, wanda ba mu iya mu ambaci kowannensu da suna, tunda Profesa ya tsaya a madadinsu, wanda Allah ya so shi ga yawan murmushi, ga yawan bayarwa, ga kuma yawan son jama'a, kamar yadda ka gan shi cikin hadisan Annabi Muhammad. Dama lokacin da muke can, mukan ziyarce shi, mu sha bayani, mu sha tarika, mu sha soyayya na ainihin tarikatu Tijaniya. Mafiya yawa na ganin sa ne in ba a kan bidiyo ba, ko dai a kan WhatsApp. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya so ku, ya so ni, muka yi jiki, muka hada da ainihin ɗaya a cikin sahaban Annabi Muhammadu. Da duk masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka zama sahabi kenan. Maulanmu Sheikh Abdullah Baba Duwa, Mufti Am, babu wanda zai samu dama a ƙasan nan, a garin nan, musamman ma a nan masallaci, ya ce yana fatawa, tafsiri ne, tunasarwa ne, ko ma menene, illa albarkacin su Sheikh Baba Duwa radiyallahu anhu. Ya su jiki da mu ga ainihin Profesa na rana gaya ma Doktor Aminu Anta, abin da ya sa nake kaunarsa, yana yawan murmushi. Kamin ku hadu da juna, ainihin da shi zai fi ma a tarbe. Da haka muna gode ma Allah, muna gode sa'ayinsu da ainihin zuwar da suka yi mana. Kowa ya san sha'anin Musulunci ta ƙarshe kenan. Shehu zai mana bayani kamar yadda na gabatar da zancen. To, amma kamin wannan, ko da ɗan ruwa ne dugo, ka ɗiba ka tarbi baƙo, ka ɗiba ka tarbi ɗan uwanka musulmai, to Allah zai saka ma mafiya wannan. Idan irinsu suke ba jan aya, amma ko ya san cewa ko da abu alkhairi guda ɗaya ka aikata ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya fi ya mai da ma guda ɗayan. Su da ke ainihin malumma Allah sun san ma'ana abin da naka faɗi. Da haka za mu nemi taimako ga masallacin nan, mu nemi taimako ga ainihin manyan bakin na Annabi Muhammad. Ba su tafiya ko'ina saboda a je a yi bara. Mu ne za mu roki albarkan da ke tare da su, albarkan da ke cikinsu. Duk wanda kuma yi wannan, to wallahi ka je ma kanka aljannanka tun kana raye. Da haka matasan masallacin da ainihin manyan masallacin, kowa ya ɗauki kansa kamar sahibi ne, za ka nemi albarka ga kanka ne, musu tarbo shi ne ainihin a nemi taimako wanda kuka saba cewa nemi fi sabilillah. Ko wannan fi sabilillah din, Ina ganin Larabci kenan. Amma a nan yau ti yɛlimi ni Dagbanli ti yɛn bola sɔŋsim din saha san maraaba niŋbu, ba wai sun je don a musu wannan ba. Aiwa. Na'am, Shehu.
To. Tarjama m-bɔŋɔ ka ti yɛn sɔŋ afa ka afa pili ti alibarika shɛli o ni yɛn niŋ n-ti ti. Taimako shɛli ti ni yɛri ŋɔ maa, afa maŋmaŋa o chaŋ ti nya jiŋli maa, saa n-kara bɛ chaŋ ti nya jiŋli maa. Ti nya jiŋli maa n-sɔŋ ba. To laɣiŋgu mi kuli ku ʒini ka din ʒini ŋɔ ka musulim maŋa ka di puuni ba mali taimako. To lala taimako maa zuɣu ka Sheikh Napari ka o yiɣisi ni o kpaŋsi li ka ti pun kpaŋsi li waato Juma'a dali shɛli kam. To ti mi bɔri waato n taimako maa hali zaŋ kana waato afa maŋmaŋ zuɣu zuɣu. Domin ŋuna musulinchi daadiini taimako n-lee kuli bala. Ŋun yi kana ti nya luɣ shɛli kam zaa ka o ti baŋ kadama Tamalinima bi mali bukaata ni makaranta, Tamalinima bi mali bukaata ni jiŋli, Tamalinima bi niŋdi bukaata ni tahfizul Qur'an. To din zuɣu ti ni kuli ʒiya ŋɔ, bi shɛba be ka bɛ kuli pili waato tahfizul Qur'an ti ni kuli ʒiya ŋɔ, ka ti di bɔri ni bɛ niriba ayi bee bela bɛ karinli na ka afa nya. Afa yi nya din niŋ o kɔre ka kpaŋsi o pahi zaŋ chaŋ kadama waato n ti niŋdi yɛltɔɣa shɛŋa niya ti jiŋli ŋɔ puuni. Di zuɣu din beni bala ka ti yɛn zaŋ niŋ ka ti zaŋ dali lala ka afa daa niŋ ti anfaani, Naawuni niŋ ti ka tari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الانشقاق. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون.
صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا.
بارك الله.
من بحب المصطفى الختم أحمد أبي الكون والأخلاق فرعا ومحتدا. أتاني هاو قبل أن أعرف الهوى، سليت بنيران اشتياقي أحمدا. علقت به والناس في سنة الكرام، تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا. الله الله الله. زعمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا، ولكنني جليت قبل سباقه وقد نلت تبريز القرون لأحمدا. الله. ولكنني جليت قبل سباقهم وقد نلت تبريز القرون لأحمدا. ولملا ولملا وعز العبد عز مليكه، فطاو يمين الكون عبدا مسودا. على رسول الله، على رسول الله وارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى العبد سودا. الله الله. ألا يا رسول الله وارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى العبد سودا. زماني طلق الوجه غير مكدر، أرى وعبد دائما لن أكمدا. أغادي صبوحا عند أفضل مرسلين، وما برسول الله لم يخش جلمدا. تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني دحري فصرت ممجدا. فإن اعتناء المصطفى عين كيمياء فقد صار عذبا ماء ملح تعودا. ولا بعير كان صعبا وعينات نخيل بعام بيره صار مزبدا. الله الله.
Na sai nan ga tun da ba lokaci dan wani kuma baba ustaz shi ma ya cika da baitin badiya. Na'am.
حسبي بباري رؤوفي، حسبي به وكفاني، حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني، حسبي بباري رؤوفي النبي محمد، حسبي به وكفاني، حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني. دوسية قلبي له ومرامي وقالبي كل آني، رب الفدارق بين سرعة دون تواني. لا تشمتن الأهالي ولا توسوس جناني، فاجعل فؤادي كسراري ولا تضيء الجمال، ولتشفني كل شقوة والتقي هذا الأماني، بجاه خير البرايا وجاه شيخ التجاني. آل دوغمبا هم أشد حبا شيخ إبراهيم. آل دوغمبا هم أشد حبا، إذ سلكوا الجدا وكل اللبا. وفيدة تجاني في دوغمبا شيخ إبراهيم. وفيدة تجاني في دوغمبا، وفيدة تجاني في دوغمبا، وربنا المنان مجزي الهبا. أولهم هوسا وآل زرما شيخ إبراهيم. كذا دوغمبا، كذا دوغمبا، كذا دوغمبا الخير فيهم عما. أولهم هوسا وآل زرما شيخ إبراهيم. أولهم هوسا وآل زرما، كذا دوغمبا الخير فيهم عما. أولهم هوسا وآل زرما، كذا دوغمبا الخير فيهم عما. كذا دوغمبا الخير فيهم عما. كذا دوغمبا الخير فيهم عما. وفيدة تجاني في دوغمبا شيخ إبراهيم. وفيدة تجاني في دوغمبا، وربنا المنان مجزي الهبا. ومن شاء يأتي وأنسى ومن شاء أنكارا. أشي هو الفيد لا يخفى على وتوسارا. Yace huwa الفيد لا يخفى على وتوسارا. Yace wa gasa bihil maule madinata kaulaha. Yace fakanat lahu duna madayiri mazihara. Yace wa maziharu hazal faidi la shaka annahu. Yace wa ma kullu haza duna izni wa innani. Ai wa ma kullu haza duna izni wa innani. Yace la aqtumu sirran la yubahu li ghairi ya. Akara wa man sha'a yati wa man sha'a. Ay radina bi khairil ala. Yace radina bi khairil ala. Yace amanna bi faili shaykhi Barha. Yace wa nanu guda mun shaykhi. Allah wa nanu guda mun gausi Barha. Wa hal absarat aynaka misli sa'iran سلوكي وجذبي والعلوم خيول. وهل أبصرت عيناك مثلي صائرا سلوكي شيخ إبراهيم، سلوكي سيدنا محمد رسول الله.
جماعة الإسلام، أمة خير الأنام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To jama'a, abin da za mu ce yanzu shine muna bukatan kowa da kowa ku ce alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode ma Allah da Allah ya kawo mana wannan zamani mai albarka da wannan masallaci mai asali mai albarka, kuma ya kawo mana manya-manyan baki, gaggan malamai, waɗanda kuke ji da su da waɗanda ba ku taba san su ba. Yau Allah ya kawo mana su. Wato wannan shine abin godiya, dole mu gode ma Allah. Muna son kowa da kowa ku zauna ku yi sit, a yi muku introduction abin da ya kama shi Maulana Prof, wato ubansa. Wannan Prof ya gaji ma'aifinsa ne. Wa'annan wato daga sosan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba karamin amfani Allah ya kawo mana yau ɗin ba. Ya kamata mu saurara, kar mu bata lokaci, saboda gobe akwai kuma hidiman da suke sun zo saboda wannan hidiman. Amma abin da nake son in fada shine asalin wannan masallacin, Prof shine farkon masallaki wanda aka assasa sa. Wato a lokacin da aka assasa wannan masallacin, dukkan sannan masu bautan gumaka ne, ba masallaci ko ka ɗaya. To soho wanda ya zo ya assasa wannan masallacin yana hidiman addini, ya haifi yara suka yi hidiman addini, ya tarbiyyantar da talibai suka yi hidiman addini har zuwa yau. To farko yanda aka assasa wannan masallacin, da duwatsu aka assasa shi, har aka zo aka yi mai gini, karamin gini haka, ana nan ana samun tatawur, har ya zo ya kai lokacin da ya isa a yi juma'a a ciki, aka fara juma'a a ciki. To saboda haka wannan masallacin tana bukatan taimako. Taimakon da take bukata, an fara a cikin wannan masallacin. Ba za mu ce wato mun abin nan ba, a'a, ko da yaushe ilimi dai, lokacin da duk mutum ya tashi mahidiman ilimi, lokacin ne ake neman amfaninsa. To sun fara, abinda aka fara da shi, dama akwai makarantan, amma sai ya zo makarantan ba shi, kuma aka zo yanzu haka aka sassa, aka nemi agaji. Agajin da aka nema shine an nemi alarammomi waɗanda za su zo su tarbiyyantar da yara game da haddan Alkur'ani. To an fara wannan. To shine Jama'a, ba lokaci, ba lokaci. Saboda haka, Prof, abin da suke bukata su bayyanar da shi a nan shine suna bukatan su bayyanar da cewa muna neman ci gaba da neman ilimi. Inda aka fara din ana bukatan ci gaba. Yanzu haka yaran da aka ɗauko su almajirai ne mahaddata, su ne suka zo suka ta abin nan, suka kama mana wannan aiki kamun mu dawo. To saboda haka almajiran suna nan suna ci gaba, amma ba da jimawa ba suka fara, nan kurkusa ne wanda suka fara. To muna kyautata zato Ubangijin Allah zai sa wannan makarantar ta zamo ta bunkasa, ta tarbiyyantar da mahaddata fiye da yadda ake zato. To waɗanda kuma suke hidiman addini bayan manzan Allah, sahabban manzan Allah, sai kuma ya zo ga tabi'ai, har ya zo ya kai ga su Prof da babban malaminmu, shehinmu, mai renenmu, ubanmu, shine Dr. Nuhu Sharubutu. Wato su ne masu hidiman addini. To shine an samu baki waɗanda suka zo mana a cikin hidiman, shine buɗe masallaci. Shi yasa mun so mu bayyana da wannan zancen, Prof ya san halin da muke ciki. Muna cikin halin wato bukatuwa na neman ci gaba. Kuma in ka ji an ce faila a dai faɗin Ghana, to su ne a nan. Masoyan faila ce nan Dagombawan, kamar malam yadda Madaha ya faɗa, da kuma Hausawa namu. Ubangijin Allah, muna fatan abin da muka faɗa dan gwargwado, shehi zai fahimci manufanmu. Ubangijin Allah ya taimaka. Saboda haka ku dan kwantar da hankali, mu ba da speaker, shehi ya amfanar da mu, su koma gida su dan huta saboda hidiman gobe. Jama'a, a yi haƙuri.
Al'ada shi abin ga malaminmu Professor Ibrahim Makari bako ne na National Chief Imam. Ba zai yiwu kuma ya fara magana a take ba, sai dai kakakin malam da kansa, wanda kamin malam ya yi magana shi ya nuna malam, sa'an nan malam magana, shi ne Sheikh Ibrahim Armiyau, zai nuna mana wane ne Prof, sa'an nan ya yi magana.
Bismillah. Na bar magana saboda da na so in faɗa ne, shi yasa na bar
To, malam, bismillah.
Hadaran babban limaminmu na Tamale, babban malaminmu Mufti Am Alhaji Baba Duwa, tsohon minista na finance, wanda shine ya zama sababin tasowarmu daga Accra zuwa wannan wurin. Sauran manyan maluma sanannu abin girmamawa, sarakuna manya masu faɗi a ji, samari, muridai, da sauran dukkan waɗanda ya kamata mu ambace su, ku gafarce ni ban ambace su ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun ga mu mun shigo garin Tamale, gari mai girma, garin karatu, garin addini. Idan mutum ya shigo nan baya bukatar ma sai ya bincika. Akwai alamu da ke gudana nan ga da zai bari ya san kamar nan. Muna zuwa cikin mota nan ga Prof Makari ya yi tambaya, yaya ne population da musulmi a nan, ko musulmi sun kafi yawa? Sai muka ba shi jawabi muka ce musulmai ne sun kafi yawa a nan wurin. Professor dai Da sai mu ce ghaniyun an ta'rif. Kuma ga yanda ni na san shi, nake lura shi tun daga nesa har kusa, wato yawan yabo bai burge shi saboda yawan tawadu'insa. Amma abin da ke aikatawa shi ke fitowa da shi. Gajeren abin da za mu faɗi saboda a samu lokaci ya amfanar da mu, wanda ke dama kun sani, da ake neman a yi bincike a jarraba malumma riƙaƙƙu a kifa waɗanda sun cika, a duba sararin Najeriya gaba ɗayanta, wane ne malami mafi cancanta da zai iya ɗauki nauyin limancin a masallacin na ƙasa na Abuja gaba ɗayanta. Da aka yi rairaye, aka yi jarabawa, Professor Ibrahim Makari shine wanda ya zo farko. Amma idan mutum na lura da shi kan YouTube da sauransu, ya isa hujja, ya isa hujja ta fannonin karatu daban-daban. Amma inda baka taɓa sanin shi ba, kun ka gamu da wani wuri, ka tsammani bai san komai ba. A farkon gamuwana da Professor Makari, lokacin ba mu zo kusa da juna ba, tafiya haɗa mu daga Turkey, mun ka yi transit a ina ne ban tunawa da wannan wurin. Bayan hakan ne muka zo wani taro na ji shi, da na ji lokacin da yake muhadara, to nan na ce malamin nan lalle ya cancanta da irin matsayin da an ka bashi. Saboda haka nan ba zan ja ku da dogon magana ba don ya sai bai amfanar da mu. Jika na malam kenan. Idan kun ga ya zo nan Ghana, gayyatan malam ne. Professor Makari, in malam na zamne bai son yayi magana. In ya ga malam ina kuma wani sa can ya zamna, bai zama ya haɗa kwankwaso da malam, a bai. Malam ya ɗauke shi shine ɗansa. Idan ya zo Ghana, malam na bashi fage ya bada sallah kowane zuwa idan yayi akwai dama. Professor Makari zan barku da shi, bakonmu kenan wanda ya zo daga gayyatan ɗan malam Aminu Anta, kuma ya amsa ya zo ya rako malam, aka zo nan ga gobe za a yi taro. Muna ƙauna kuma Allah ya bashi sa'a. Saboda haka nan da babban takbir nake son mu yi masa marhaba. A takbir. Ina ban koshi ba. A takbir. Kamar ma kuna jin yunwa. A takbir. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Yanzu falyatafaddal mashkuran ma'jura.
علمنا على البحر المحيط وتتركا سواكيا لا تجدي ظمأ لمن شكا، فأعني حبيب الله طه محمدا أبا القاسم الهادي لمن قد تمسك، أمين إله العرش مركز سره، به هام قلب العبد حتى تحتك، فملكته ذاتي وروحي ونفسك محمد وصحابي وأولادي ومن بي تمسك، ولست أرى في الكون شيئا أحبه سوى المصطفى المحمود فيك وعندك. زماني لا أنفق أهد الكوافيا لمن قد صفى للحق بالحق راكيا، أجالسه دهري بروحي وروحه محمد، وحل مجلس الأشباح في أنا تاليا. Na gode tabaraka Allah, na gode Rasulu ma'aiki, sannan Shaikhuna Tijani, sannan Shaikhuna Barhama. Shi Allah ya yi waliyansa, amma babu kamar Tijani. Shi ko Shaikhi Barhama shi ne khalifan Shaihu Tijani. Ana samu khalifan Tijani a cikin mutane da jinnu, amma wannan Shaikhi Barhama gane shi to aka tare. Don mun san adadi autadu da aktabi na ce kashe kuru, mu kuma san ma an mujaba'u ba mu san shaikhina Barhama. Mai masaki kamar gasawa mai jirgi a wajen fito, in ko gaci sai ka nuse fa cikin teku kabar Barhama. Sabon kabari ne shehi a ganka a tuna ga Allah, waliyi dan waliyin lahi a yasi nuru zamani.
Sayyidina Muhammad. Jama'a, zaŋya Naawuni pahinya suɣulo. Shehu biɛɣuni o sa mali programs pam din tooi niŋ ka shehu sa bɔri ni o labi bee ka o yɛn labila dali din ŋuna n-ku tooi maa shee jilimalana Dr. Aminu Anta ŋun miri yɛltɔɣa, amaa ti di pahi suɣulo ka zaŋ binyahari maa zaŋ ti o ka o yɛli ti o yɛn yɛli ti shɛm ka ti di daanfaani di di viɛla. Dr. Aminu Anta, Naawuni ni yo a samyoo zaɣ viɛlli. Bɛ yɛn niŋ yɛlima ni shehu ni chani ni ninvuɣ shɛba, shehu chanimi wa polo maa ni Sheikh Muniru ku Adam Koza wa be ti puuni. Ŋuni n-ʒiya ŋɔ yi mi ma bia m-bala, o daa mini kana kpe nti ʒini kpe ŋɔ n-niŋ ti majalis, o gba zaa wato mujahidi ni n-zaŋ ti o munchiri kam zɔro mi, izala kam zɔro mi. Lala n-lan nyɛli Sheikh Mustapha Mai Jama'a o gba beni. Sheikh Mustapha Mai Jama'a ŋuni n-ʒiya ŋɔ, ŋuni n-yɛ di neen buluu ŋɔ. Di zuɣu bɛ zaa bela Professor chandi maa ni. Lala n-lan nyɛli Sheikh Idris Usman Hadeja, ba Hadeja ne, ni kuma gani dan yan lema ko shi kenan. Saboda haka ŋuni m-bɔŋɔ. Di zuɣu Naawuni na ti tamlana o sɔŋ o gba bela bini ŋɔ maa ka naan chɛ Sheikh Kasim Agege n nyɛ Sheikh Kasim Agege n pula n tooi boli, amaa ban bɔŋɔ yi mi yi pun mi bana Chief Imam yiŋa ti banim maa mali ti biɛya. Di zuɣu ti bi yɛn waste time, ti ku zaŋ li zaŋ ti prof yaa ka o niŋ domin biɛɣuni harika nim maa sa beni. Sheikh Abdullahi deeni li zaŋ ti.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ba zan iya wato bayyana farin ciki da jin daɗin da nake ciki a zuwa wannan garin wanda yake da tarihi mai girma a cikin zukatanmu, garin Tamale, Wacce karamar Shehu radiyallahu anhu, Shaikhul Islami, karamarsa ta da'awa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wanda a cikin tattaunawansa da shahararren ɗan jaridan nan na Hijaz, Abdulkarimin Nayasi, ya faɗi wannan a matsayin aikinsa na farko. To karamar tana da majali, tana da watan wuraren bayyana, amma bayyananta mafi girma a rayuwar Shehu radiyallahu anhu shine cikin inda yake faɗin faƙultu la ilaha illallah Muhammadun arsalahu ilahu faqala hal kuffaru wal majusu wal umara fatabatin nufusu kadhalika an-nisa'u fattauhidu hunaka mansurun liwa majidu kadhaka fi Tamale hina qultu kalimata at-tauhid idh nataqtu anṭaqtu kulla an-nasi bish-shahada wa hum ulufun qabilu sa'ad. Wallahi muna son duk abin da ke cikin Tamale saboda soyayyar Shehu radiyallahu anhu. Har tsakuwa da ginin Tamale muna so saboda soyayyar nan ta Shehu, Allah ya ƙara masa yarda. Kuma wannan garin ni a gare ni shakhsan gari ne mai tasiri, gari ne mai tarihi. Idan aka ce mu faɗi aminan mahaifinmu, aminan mahaifinmu guda uku, guda uku, da wahala yatsunmu su iya ƙirga ɗaya, biyu, uku, babu marigayi Sheikh Hamza na Tamale a cikinsu. Shi mahallul walid ne a wajenmu. Kuma abin sha'awa, Sheikh Hamza ya tafi Zaria neman ilimi ne, ina ganin a wuraren 1965 ko 66, wuraren wannan lokacin. Amma abin da mutane da yawa ba su sani ba, wanda Allah ya fara wa mutanen Zaria fata a cikin ilimin nahawu da shi shine Sheikh Hamza. Wato da yawa daga manyan malamai sun sauke littafai, sun yi zurfi a cikin fannonin ilimi, amma Sheikh Hamza shi ya tajdidin karantar da wannan ilimin a garin Zaria. Ya zama an sami hanya mafi sauƙi da almajirai suka riƙa karatu, aka sami watan ya zo da dabaru na zamani da abubuwa na ci gaba ƙwarai da gaske. Akwai wata littafi da ake karantarwa a wancan lokacin, shi ya fara kaiwa garin Zaria, littafin Ar-Risalatun Nahwiyya. Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa rahma. Kuma ina zaune a tsakanin iyayena, shi ma ƙarin farin ciki ne. Sheikh Baba Duwa da babban babanmu Chief Imam na Northern Region, ga sauran iyaye, ga shugabanmu wanda ya zama dalilin haɗuwanmu a wannan wajen. Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka makaminsa, Alhaji Muhammadu Amin Anta. Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya ƙara wato ɗaga matsayinsa fil hissi wal ma'ana, fil zahiri wal batin. Har ga Allah, kamar yadda na faɗa, muna cike da farin ciki, farin cikin da kan sa mutum ya rasa menene abin da zai faɗi. To amma na san muna tare da malamai, kuma na san halin da suke ciki na gajiya, ko da yake haɗuwan zukata yana tafiyar da irin wannan gajiyar na jikkuna. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara yarda. Ina ganin abin da zan faɗi bai zai wuce abu ɗaya, biyu, uku ba. Na farko, mu ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala. Mutanen Ghana, Allah yi mana wata ni'ima wacce take da yawa daga ƙasashe, da yawa daga ƙasashe ba su sami wato wannan kalar ni'imar ba.
Ita ce ni'iman kyakkyawan zamantakewa tsakanin mabiya fahimtu daban-daban ko addinai daban-daban. Wallahi ku gode wa Allah akan wannan ni'imar, kuma ku ci gaba da tattalinta, ku ci gaba da gadinta, ku ci gaba da kyakkyawan zama, domin dama a ƙa'ida daga cikin dalilan wannan kasancewan sufaye suke riƙe da lamarin addini a wannan ƙasar yana cikin dalili. Wata nace sufaye ina nufin 'yan ɗariƙa, kasancewan 'yan ɗariƙa suke riƙe da lamarin addini, su kuma duk inda aka san su an san su mutane ne masu yaɗa kyakkyawan zamantakewa, mutane ne masu sauƙi ga sauran al'umma, mutane ne masu karɓan kowa saboda sanin su da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba shatah ba ne, amma akwai shahararrun baitukan Ibn Arabi al-Hatimi ko a cikin Turjumanul Ashwaq. Ba na so in karanta saboda ba na son zama dalilin wato maganganu, amma dai waɗannan baitukan sanannu ne, suna nuni zuwa ga faɗin zuciyar masanin Allah subhanahu wa ta'ala da yadda yake kallon abubuwa. Da aka yi uwa, don Allah mu dage mu gadin wannan kyakkyawan zamantakewa ɗin, kada mu ɗauke shi abin wasa, mu ci gaba da wato kyautata zamanmu da abokan zamanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan abin da ya assasa addinin musulunci kenan. Shi yasa ina yawan faɗin wannan, shi yasa ya koma ga Allah, rigar yaƙinsa tana wajen Bayahude, rigar yaƙinsa tana wajen Bayahude, ya bashi jingina. Kaga ƙarshen zaman lafiya kenan da ma'abuta mabambantan addini ko? Kuma dukanmu dai mun san hadisin al-gulamul yahudi, kana gulamun yahudiyyun yakhdimu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam zuwa ƙarshe. Wato mahallu shahid dai, mahaifinsa ya ce wa ɗan ati Abul Qasim. Lakin uwa, mu ci gaba da zama ambasadojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin yaɗa kyakkyawan zamantakewa, cikin yaɗa zaman lafiya, cikin yaɗa kyakkyawan mu'amala da abokan zamanmu, sawa'un abokan zamanmu nan Kirista ne, wanda dama Allah subhanahu wataala ya gaya mana su ne mafi kusantan ƙauna ga musulmi. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Saboda haka yan uwa, don Allah, ko me muka gani mu dage cikin kula da wanda suka rayuwa cikin yanayi na farrakawa. Kuma ba ina so in shiga cikin tafasil ba ne, amma duk wanda yake Nigeria ko yake sanin abin da yake faruwa a Nigeria ya san yadda aka kawo mana fitinan faɗace-faɗace tsakanin musulmi da abokan zamansu waɗanda ba musulmi ba. An san suwa suka kawo wannan fitinan, kuma ƙila kun san abin da wannan fitinan ya haifar wanda an wadatu daga shi. Abu na biyu, ‘yan uwa, kamar yadda aka faɗi jiya, ko ma'abuta zikiri ne, almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu radiyallahu anhu. A wani daga cikin khalifofi yana cewa, wato kai ka ce umarnin Allah subhanahu wa ta'ala na a yi zikirin Allah subhanahu wa ta'ala qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, ko kuma alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wato kaman dai ka ce kafin Shehu radiyallahu anhu ba a fahimci ma'anan wannan ayar ba. Babu mamaki, kuma abuta zikiri ne, ba baƙi ba ne cikin duk abin da za a faɗi, sai dai a ƙara wato ƙarfafan juna a cikin wannan. Amma akwai abubuwan da muke buƙata cikin Ƙara nutso cikin ma'anonin zikirin da muke yi. Abin da ake nema da zikiri, babu shakka asalin shi ambato ne da halshe, amma ana neman kayanin mu gaba ɗaya ya zama zikirin Allah subhanahu wataala. Kulliyar mu ta zama zikirin Allah subhanahu wataala. Yaya kulliyar ka za ta zama zikirin Allah subhanahu wataala? Sai ka sami cikakken istigraqi cikin shuhudin Allah subhanahu wataala a cikin dukkan abin da kake aikatawa. Cikin sai rayuwarka gaba ɗaya ta zama ibada. Dukan mu mun san hadisin Bukhari da Muslim na Humran ko, wanda aka tambaye shi Sayyidina Uthman ibadar alolan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce a kawo masa abin alola, yayi alola, yayi sallah raka'a biyu. Yace to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya irin wannan alolan nawa sannan yayi sallah raka'a biyu, ran shi ba ta raya masa komai, ransa ba ta raya masa komai, wato ba abin da yake faɗowa ransa. Abin da ake nufi da ba abin da yake faɗowa ransa, wato makami ne maɗaukaki wanda babu wanda zai iya riskan shi sai masana Allah subhanahu wataala, sai wanda Allah subhanahu wataala yi wa arzikin sanin Allah za su fahimci abin da ake nufi da ransa ba ta riya masa komai, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Da aka yi uwa, don Allah, a ma'anonan istigrakin cikin Allah subhanahu wata'ala su riƙa bayyana cikin mu'amalanmu da halittan Allah subhanahu wata'ala, su riƙa bayyana cikin mu'amalanmu da ɗan uwanmu almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu, mu'amalanmu da sauran al'umman musulmi, mu'amalanmu da dukkan halittan Allah subhanahu wata'ala. Mun sani addininmu ya koyar da mu girmama har dutse da tsakuwa da dabba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, malamai suka ce abin da yasa ya ce Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, saboda kada al'umman musulmi su Allah ya zauna a cikin zuciyarsu kiyayya ko wani abu na wato ƙi ga dutsen Uhudu, saboda a wajen dutsen Uhudu ne aka yi ya yake tarihi mara daɗi ga zukatan al'ummar musulmi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kankara wannan har ga dutse, yana mura'atin haƙƙin dutse, watan yana kulawa dutse da haƙƙinsa, kada jama'a su ƙi dutse. Dalilin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wannan dutsen masoyinmu ne. Saboda haka daga maganan ƙi yanzu sai rigen-rigen kaiwa makamin dutse. Ko ba maganan yanzu a ce za a ƙi dutse, dutse ne fa an yi yaƙi a bayan shi, duka kowa ya san abin da ya faru, ya zama dalilin hazima ga al'ummar musulmi. Aka ji tsoron kada wannan haziman ya sa musulmai su fara fushi da dutsen, su fara ganin dutsen kamar wani mai taimakon kafirai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire wannan damuwa ta hanyar faɗin cewa dutse ne da muke so yake son. Mun san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana hutuba, yana huduba, yana sallah. Mun san girman dai hutuba, ana kuma hutuban nan ga su Sayyidina Abubakar da su Sayyidina Umar ne, amma sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sauko daga hutuban dan ya lallashi itace, ya dakatar da hutuba ya sauko dan ya lallashi itace, ko ya lallashi kututturen dabino, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duka wannan ana koya mana ya mu'amalar mu ya kamata ta kasance da halittan Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma ɗariƙa ko sufanci ba wani abu ba ne a haƙiƙansa sai mu'amalantar Allah subhanahu wa ta'ala cikin komai da komai. Wanda zai mu'amalanci Allah cikin komai da komai kuma zai kyautata ga komai da komai, ga komai da kowa. Don haka don Allah mu zama masu kyautatawa. Kai kada ka ce ai wannan yana cutar da ni ne, ko maƙiyina ne, ko baya son mu, shi yasa nake masa ƙiyayya, ko shi yasa nake cutar da shi. Kai da Allah kake mu'amala, kuma kowa yana ba da abin da yake da shi.
Muna da kisan Shehu duka mun sani. Na ji kisan kai tsaye daga wajen Sayyida Bilqis radiyallahu anha, na wani shahararren mutum a Nigeria wanda ya shahara da izaya ga janabin Shehu radiyallahu anhu. Ko lokacin da aka zo aka sanar da Shehu, aka faɗa wa Shehu, afwan, rasuwan wannan mutumin, an ce bayan jimawa Shehu radiyallahu anhu sai ya hamdala, sai wanda suke tare da Shehu su ma suka kama hamdala. Shehu ya ce, to ai lallai kun yi hamdala kan, amma dalilin hamdala na daban, dalilin hamdalan ku daban. Wannan wajen muna buƙatar mu tsaya mu fahimci a makamin Shehu radiyallahu anhu, mahallu nazarin lahi fil wujud, khalifatullahi fil khalq, amma har yanzu yana gadin zuciyan shi, yana gadinta daga ɗarsowan hatirin da ba Allah ba. Fa innal tifatal qalbi waqtan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu yahduthu. Yana gadin zuciyan daga ɗarsowan hatirin wani Allah. Fama khatirun lil abdi illa ko Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka da aka gaya masa rasuwan mutumin, farkon abin da yi shine taftishin nashi zuciyar radiyallahu anhu. Sai ya koma binciken zuciyarsa, shin wai wannan mutumin da duk abin da ya yi mun a tarihi, wani abu ya taɓa ɗarsuwa a zuciyana a kansa in ji ƙiyayya ko fushi ko damuwa da abin da yake yi? Na ji cewa ina ƙinsa yadda yake ƙina. Da Shehu ya gama siyaha cikin zuciyarsa, ya ji ba amara ta ƙiyayya irin wacce wannan mutumin yake yi gare shi radiyallahu anhu, sai ce alhamdulillah. Ma'ana abin da ake nema kullum ka zama kana muraƙabar zuciyanka, kai ya kake tare da sauran halitta, ya kake jin kanka tare da ragowar halittan Allah subhanahu wataala. Wannan abin da ake nema daga gare mu kenan, kuma wannan wajen har sai mun ɗagu zuwa gare shi sannan muka ci riban kasancewan falasta fi akhdhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tasluhu, illa idza kunta dawaman tasluhu. Watan cin riban kasancewanka cikin ɗariƙa. Duka abin da aka faɗi na ɗariƙa gaskiya ne, ai ba wai ɗariƙa ba, musulunci ma, musulunci mutum ya shiga musulunci, wallahi an gama magana. Ko duka mu mun san hadisin Bukhari da Muslim na Mu'az ibn Jabal, ko afala ubashiru bihi an-nas, qala idan yattakilu, ko fa yastabshiru, qala la idan yattakilu, ko man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi dakhala al-janna, dakhala al-janna. Ai ba wasa bace. Kuma shi aljanna da an ce mutum ya shiga shi kenan, lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Amma abin da ake nema shine riba ƙari akan uwar kuɗi, riba ƙari akan uwar kuɗi. Kuma shi mu'mini ko arifi ko zaɓaɓɓe siddiƙi ko annabi ko manzo ko haka, abin da yake so kullum shine ƙarin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Fasjud waqtari, ko fa idza faragta fansab. A kullum ya za ka yi ka zama kana ƙara kusanci ne da Allah subhanahu wa ta'ala kake nema. Da ka yan uwa, mu zama kullum masu muraƙaban zukatanmu, masu neman ƙarin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, masu ƙoƙarin rige-rige cikin amfanan halittar Allah, masu rige-rige cikin isar da amfani zuwa ga dukkan halittan Allah. Dukkan halittan Allah babu istisnai.
Irin mutanen Ghana suna da dama ta addini wacce mutanen da dama ba su da irin wannan damar. Damar ita ce za su mu'amalarsu da yadda suke mu'amalantar sauran halitta wata hanya ce ta nuna wa sauran al'umma kyawun addinin Musulunci. Wata ne ce irin mutanen Ghana wanda suke rayuwa cakuɗe da waɗanda suke ba musulmi ba, suke buƙatan halayensu da ɗabi'unsu ya bayyana wa waɗannan sauran al'umma menene Musulunci. Ɗakin uwa, don Allah mu zama sabbaƙun cikin dukkan alkhairi, mu zama waɗanda muke gaba kullum cikin isar da alkhairi zuwa ga bayan Allah subhanahu wa ta'ala, mu zama wanda muke gaba kullum cikin dukkan abin da yake alkhairi. Babu wani amfani a ce unguwannin musulmi ko unguwannin Hausawa nan ne wuraren da suka shahara a matsayin mafakan masu laifi, ko nan ne suka shahara a wajen mafi yawan wanda suke shaye-shaye, ko nan ne suka shahara. Wannan a haƙiƙa ya yi hannun riga da Musulunci, kuma wanda yake aikata wannan yana cutar da addinin Musulunci ne, domin yana sa ana kallonsa su waɗanda ba musulmi ba, ba Larabci suke ji ba, ba ilimi suke da shi ba, ba su da lokacin da za su koma cikin Alkur'ani don su fahimci addinin Musulunci. Addinin Musuluncin su musulmi, yaya mu'amalarsa yake, ya yake rayuwa, wannan yadda yake rayuwar shine addinin Musulunci. Da haka idan ka bari dalilinka wani ya ƙara Allah, dalilinka wani ya ƙara ƙyamatan addinin Musulunci ya ƙi shiga, to ka tabbatar da cewa kana da laifinka da laifinsa, kana da laifinka na halayenka da ɗabi'unka, kana da laifinsa na nisantar da shi daga addini. To kuma wannan yana nan zai ci gaba da yawan zuwa har a da'irar Musulunci ɗin, cikin watan sauran jama'un da suke intisabi da addinin Musulunci. Mu zama ambasadoji nagartattu na Shehu radiyallahu anhu cikin jawo mutane zuwa ga alkhairi. Kada mu zama mutanen da za a gansu su kora mutane daga alkhairin da ke cikin faidar Shehu radiyallahu anhu saboda ɗabi'unsu, saboda yanayin rayuwarsu. Mu zama waɗanda kullum ta'alif muke yi, kullum dalilin mutane ƙara kusantowa suke yi. Wata rana a wata wasiƙan Shehu radiyallahu anhu ya faɗi wata magana da yawa ba su kula da wannan maganar da abin da ake nufi da ita ba. Ya ce mu malamatiyun, ya ce mu malamatiyun. Me wannan yake nufi? Abin da yake nufi shine mutane ne da suke rayuwa cikin mutane kamar sauran mutane, ba su bambanta kansu, ba su ware kansu, ba su wasu abubuwa. Don da yawa idan ka rayu cikin mutane ba kamar su ba, to ka kore su da gare ka. Suna rayuwa, shigansu bai bambanta ba, rayuwarsu bata bambanta ba, amma halayensu da mu'amalansu da watan kainunarsu tare da Allah subhanahu wa ta'ala shi yake fisgo mutane zuwa ga kusantar Allah. Dukanmu mun san irin yadda Maulana Imam Hassan Sisi radiyallahu anhu yayi namijin aiki a ƙasan Amerika. Dukanmu mun sani, kuma mun san ya Allah ya bashi nasarar wannan fatihin ne saboda wannan malamatiyar. Bai ji kyaman mutane ba, bai nisantar da, bai bambanta kanshi da su ba, bai ta kowace fuska. Dalilin haka yi ta'alifin su, ya cika zukatansu da Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin uwa, muna da aiki mai girma a kanmu wajen jawo mutane da ɗabi'u, wajen jawo mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da halayenmu da yanayin mu'amalanmu Balle ma ɗaya daga cikin sufaye yana cewa at-tasawwuful khuluq, faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fit tasawwufi. Wato shi a wajen shi sufanci kuma yana da gaskiya. Karka ce a wannan bai tahaqquq ba ne shi yasa ya faɗa haka. Ai duk tahaqquqi a tsakaninka da Allah ne wannan. Tsakaninka da Allah abin da ake nema tahaqquq cikin ma'rifa. Amma tsakaninka da bayin Allah, wato matukan za ka yi rayuwa da bayin Allah, wanda wannan kuma shine fana'ul fana, matukan za ka dawo cikin halitta kai mu'amala da su, to abin da ake nema daga wajenka shine ka zama ambasadan Annabi Muhammad, ka zama mazharin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin ɗabi'unka, cikin halayenka, cikin idan kuwa baka iya dawowa, baka iya tsallakawa ba, to kai wannan baka isa kai kanka ka tsirar da kanka ba, balle ka zama dalilin hasken da zai haska wani. Da haka yan uwa, ba tare da tsawaita magana ba, abin da nake so in ce mana shine cewa mu 'yan ɗariƙa ne babban ƙalubale ne. A haƙiƙansa babbar ni'ima ce, a zahirinsa babbar ni'ima ce, amma a haƙiƙan shi babban ƙalubale, domin yana nufin in an ganka ana ganin mazharin Shehu Tijjani ne radiyallahu anhu. So mu yi iya ƙoƙari mu zama mazharan Shehu Tijjani a cikin halitta, cikin mu'amalanmu, cikin zamantakewanmu. Muna da wani shehi daga cikin shehunanmu wanda an ce an taɓa lokacin da ya yi kwanaki yana mamaki, saboda wai shi ya zaci cewa tun bayan bayyanan Shehu radiyallahu anhu an daina ƙarya. Sai aka yi wata labari, sai wani labari, sai labarin daga baya ya bayyana ƙarya ne. Ya yi kwanaki yana mamaki, wai har yanzu dama ana ƙarya duk da Shehu ya bayyana? Har yanzu mutane suna faɗin magana su yi ƙarya? To yi uwa, wallahi abin da ake nema kowannen mu ya kasance ke. Shehu radiyallahu anhu bai zo ya ƙi hutawa ba, baya zama wa kaulahu tad'uqat abantar rihala fala analu rahatan fil qalbi wa fil basitati yu'asa rabbi. Bai rasar da hutu ba, bai faɗi wannan akhrijin rahata min qamusi hayatika domin mu shantake ba, mu da Allah ya azurta da shi. Ya faɗi wannan ne domin mu haƙƙaƙa khilafar Allah subhanahu wa ta'ala cikin halittar Allah, domin mu zama sabbaquna fi kulli khair. Duk abin da yake alkhairi ne ya zama muna gaban kowa a ciki. Ba ana neman kawai shikenan mu zama wato narkakku da ba su da amfani ga kowa, ga kansu ma ba ga balle ga kowa ba. Wato ba ana son mu zama mutanen da sun shiga hali da ya sa ba za su iya amfanan kansu ba balle waninsu. Ana son mu zama wanda za su riƙe halittan Allah ne subhanahu wata'ala zuwa ga dukkan abin da yake alkhairi, zuwa ga dukkan abin da yake alkhairi. Kuma Shehu radiyallahu anhu, in muka kalli rayuwansa, idan muna da rabon kallon rayuwar nasa, to za mu ga cewan darasi ne mai girma. Wannan ƙasar ta Ghana, Shehu radiyallahu anhu ya yi dauri mai girma bayan wato babu wani mutum, na san kila wasu ba su sani ba, babu wani malami ko na musulunci ko na kirista a Afirka gaba ɗaya wanda ya ba da gudunmuwa wajen 'yantar da ƙasashen Afirka, samun masu 'yancinsu, kamar Shehu radiyallahu anhu. Ban san ko da yawa ba su san wannan ba. To wannan ƙasan Tana cikin ƙasashen da Shehu radiyallahu anhu, lura da yadda shugaban ƙasar na wancan lokacin yake da kishin Afirka da kishin 'yancin Afirka, Kwame Nkrumah. Shehu radiyallahu anhu ya kama hannun wannan shugaban, ya haɗa shi alaƙa da wasu ƙasashe, wasu shugabannin ƙasashe, ya shiga ciki ya zama shine mediator, shine yake tsakanin shugabannin ƙasashe na duniya. Ya za a yi a ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen da suke ƙoƙarin harrara, wato ‘yantar da waɗanda aka danne ake cutarwa, ƙasashen da suke ƙoƙarin tabbatar da adalci ala wajhi zulm da ake fama da shi a wancan lokacin na masu mulkin mallaka. Da yawa na san ba su san wannan ba, suna kallon Shehu kawai a janibin abubuwan da suka gado daga Shehu, kuma har ga Allah waɗannan abubuwan sun isa su sa a ɗimauce ɗin. Ban ce ba za sun isa su sa ɗan adam ya ɗimauce, sun isa su labbasa hankalin mutum, kamar yadda mawaƙinsa yake faɗi ko alayya labbasta haqqan ayyatil bisi ko a shehu tarbiyatin am shehu tadrisi. Sun isa su ma'anonin Shehu radiyallahu anhu, kamar yadda yake faɗi a cikin Shehu Tijjani, ma'ani Abil Abbasi afnal mu'aniya ko wa afna ma'ani ko afnal ma'aniya wa afna ma'ani shauqihi zal mu'aniya. Babu mamaki idan ma'anonin Shehu radiyallahu anhu suka haukatar da mutum, babu mamaki idan suka kiɗimar da mutum, to amma kiɗiman me ba zai iya riƙe hannun halitta zuwa ga tudun tsira ba, ba zai iya, zai ci gaba da wato afwan a na tsawaita ƙwarai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To Allah ya ƙara soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abinda nake so in faɗi kawai a taƙaice shine mu zama ambasadojin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu zama ambasadojin Shehu Tijjani, mu zama ambasadojin Shehu Ibrahim. Shehu radiyallahu anhu bai bar iyalinsa da gidajensa, usuri Madinu Shamu kusun wa kaulahun a wa taibatun wa kaulahu qad tahya bi dhikri alladhi kamul, bai bar duka waɗannan kusur, shi ma ba kusur ya kira su, bai bar su yana wa kaulahu tadukar abantar rihala kawai dan almajiransa su zama sukara ba, dan mabiyansa su zama fumala ba. Ya yi wannan ne don su ci gaba da riƙe hannun halitta zuwa ga a cikin dukkan alkhairi, a cikin dukkan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara yarda, ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ƙara azurta mu riskan ma'anonin Shehu radiyallahu anhu, ya sa mu zama almajiransa na gaskiya, wanda ya ce watan taska ce wanda ta cika daga sirrin hadarorin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya azurta mu da wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shehu yɛltɔɣa maa di galisiya, ti mi yɛn ni kaman ti yɛn suuranim mi bi be ti puuni. Farko Shehu paɣila Naawuni na ti tamlana ka niŋ salati zaŋ ti Annabi
sallallahu alaihi wasallam, ka naan lana nti pahi o kpamba, ka yɛn niŋ zuŋɔ dabisili ŋɔ, o nyɛla ŋun mali suhupiɛlli pam domin o ʒi o banim sunsuuni. Ka o banim sunsuuni maa ʒini ka di daliri nyɛla alheri lana ŋun tum alheri tuma, ka alheri maa ka di tooi ka o mi naai yɛli kaman